Assalamu alaikum. Gwani Yahaya, shukar da kai ta fara fita. Ni ɗan Fulani ne, kuma yanzu kullum sai na biya allo na sau 100. Kuma ni Basulluɓe ne, ina jihar Adamawa. Ina neman addu'a kuma ina tambaya, wallahu yuhibbul muhsinina guda nawa ne a cikin Alƙur'ani? Masha Allah, dan uwa, alhamdulillah. Lallai shuka da muke lallai ta fara kamawa, alhamdulillah. Amma mu almajirai ne ƙanana. Gaskiya ne, masha Allah, dan uwa, bandirawo ko? A woɗi sosai, woɗi sosai sosai. Allah wallu, Allah wallu, Allah wallu sosai. Allah ɓedda basira. Allah hokke en barka Qur'ani. Ina bahillace ne dai to ta wani wajen kam, alhamdulillah. To Allah ya ƙara taimako, Allah ya ƙara basira. Lalle haka ake so, duk harkar da mutum yake yi, ya zama Qur'ani yana da lokacinka. Kana da lokacin da kake samu kai karatu, kai muraja, in aiki kake yi na kasuwa, in nema kake, in ka dawo ka nutsu, in duk abin da kake da ya zama Qur'ani iya da wani kaso a cikin rayuwarka. Wannan haka ake so. In kai dan uwan wannan malamin ne, bahillace, in ka je kiwo ka dawo ƙila ka nutsu, to ko a wajen kiwo in tilawa ce a riƙa yi. Allah ya sa mu dace. To kana tambaya wallahu yuhibbul muhsinina guda nawa ne a cikin Alƙur'ani mai girma? Gaskiya ne. Lalle akwai wallahu yuhibbul muhsinina, akwai kuma inna Allaha yuhibbul muhsinina. Kowanne ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma, kuma dukansu suna zuwa ne a cikin sura a madaniya. Wannan wanda ka tambaya wallahu yuhibbul muhsinin masu wau, ana ba da su a guda guda uku ne, ana ba da su ba'in a tsangaya. Ba ta ɗauki biyu, alif ya ɗauki ɗaya, sai a ce ba'in, wato guda uku kenan, wanda suke cewa wallahu yuhibbul muhsinina. Su kuma wanda suke cewa inna Allaha yuhibbul muhsinin, su kuma guda biyu ne. Su wannan na farko, allazina yunfiquna fi sarra'i wad dharra'i wal kazimina al ghaiza wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinina. A cikin Ali Imran, inda Allah yake sifanta wasu mutane da suna, wasu mutane ne masu haɗe fishi. Sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu uiddat lil muttaqina. To Allah yana bayanin su waye muttaqina, shine ce allazina yunfiquna fi sarra'i wad dharra'i wal kazimina al ghaiza wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinina. Mutane da suke ciyar da dukiyarsu ko a halin wadata ko a halin kunci ko a wani yanayi suke, suna iya rintsa ido su ci da dukiyarsu saboda su taimaka wanda ba su da shi, taimake addinin Allah da dukiyarsu. Sannan kuma wal kazimin al gaiza, suna iya haɗiye fushi, ko da wani abu na fushi ya same suna iya daurewa su haɗiye wannan fushin. Asabar inda sadamatul ula ko inji shugaban halitta. To da haka duk sanda wani abun fushi ya same su suna iya haɗiye fushin. Wal afina anin nasu, kuma suna wa mutane afuwa. So shine Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinina, wato Allah yana son masu kyautatawa irin wannan. To shine Allah ya siffanta su kuma wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamuna. Duka wannan sifa ce ta muhsinai. To Allah ya samu a cikin su. To sai na gaba kuma inda Allah yake faɗa, fa'atihumullahu sawabad dunya wa husna sawabil akhirah wallahu yuhibbul muhsinina. Shi wannan shine na biyu. Sai na uku kuma iya cikin suratul Ma'ida, ita ce cikin aya, abin nan, aya taqawa ɗin nan, inda Allah ya maimaita sunan taqawa adadi mafi yawa a cikin aya ɗaya. Laisa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahun fi ma ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihati summa taqaw wa amanu summa taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinina. To wannan shine na uku. To wannan su ne guda uku wanda suke cewa wallahu yuhibbul muhsinina. Ana ba da su ba'in a tsangaya, wato guda uku kenan. Sai kuma inna Allaha yuhibbul muhsinin. Na farko yana cikin Bakara shi kuma, inda Allah yake faɗa wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinina. Sai na gaba kuma a abin nan cikin Ma'ida shi ma yake, falima naqdihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiyatan yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi wa nasu hazzan mimma dhukiru bi wa la tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum fa'fu anhum wasfah inna Allaha yuhibbul muhsinina. So wannan su ne gurare guda biyu da aka faɗi inna Allaha yuhibbul muhsinin. Qur'ani dama ya saba zuwa da irin wannan. Wata ran kaji ya waro wasu mutane masu wata siffa, sai Allah ya ce yana son irin waɗannan mutanen masu siffa iri kaza. Wasu kuma sai kaji Allah ya ware su cewa Allah baya son irin waɗannan mutanen. Su irin su inna Allaha la yuhibbul kafirin, inna Allaha la yuhibbu kulla khawanin kafur misali. Haka irin su inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakur, irin waɗannan wanda Allah baya so kenan. So kuma irin wanda Allah yake so irin su inna Allaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffan, irin su inna Allaha yuhibbu tawwabina.
Irin su inna Allah yuhibbul muttaqin, shi ma guda uku ne. Irin su abin nan inna Allah yuhibbul muqsitin, shi ma guda uku ne. Irin su wallahu yuhibbu sabirin, shi ma guda ɗaya ne. Irin su inna Allah yuhibbul mutawakkilin, shi ma guda ɗaya. To haka dai akwai mutanen da Allah yake warowa cewa Allah yana son su saboda irin aikin da suke yi. Wasu kuma Allah yana ware su cewa Allah baya son aiki irin na waɗannan mutanen saboda irin aikin da suke yi. To haka dai suke zuwa. Shi almuhsinina ko muhsinina gaba ɗaya ya zo gaba ɗaya ne sau 33 a cikin Alƙur'ani mai girma. Su ne ake cewa lajjin a tsangaya. Lanja ya ɗauki 30, jin ƙarami ya ɗauki uku, sai a ce lajjin, wato 33 gaba ɗaya. Hada lil muhsinina da al muhsinina da kuma muhsinina wanda ba ta alifi guda ɗayan nan duka ake haɗawa sai a ce lajjin gaba ɗaya. Akwai kuma muhsinuna guda ɗaya wanda ya ce nuna muhsinuna, inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladzina hum muhsinuna, wannan guda ɗaya ne. Kowa in banda wannan haida ya ce muhsinina ko al muhsinina, shi kuma wannan sai ya saba musu, shi ma ana ba da shi tilo guda ɗaya. Sai akwai muhsinun guda ɗaya, ay guda huɗu su kuma suke zuwa muhsinun muhsinun, irin su man yuslim wajhahu lillahi wa huwa muhsinun, haka suke zuwa, su kuma guda huɗu ne. To Allah ya samu a cikin masu kyautatawa, Allah ya samu cikin bayinsa na gari, Allah ya samu dace, Allah ya ƙara mana basira da fahimta, Allah kuma ya saka iyayenmu da alkhairi, Allah ya ba mu albarkacin Qur'ani. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.